Irin CCTV cameras nan a ko inda ake sanyawa, sai mutum bai san da su ba sai ya je. Akwai inda zai tsaya wa kila ya tsilla fitsari saboda yana gaba mai kallon shi, sai a nuna shi, to ka zo an hana fitsari a nan, gashi can kayi fitsari, ci a ban fitsari, sai a kunna mutum ya gani, sai kuma ya dinga jin kunya. Ba haka ba ne? To sai aka gaya maka cewa akwai irin wannan cameras din a wurin, kaga mutum zai taka tsantsan. To Allah ya gaya mana cewa rayuwarmu tana tafiya ne bisa wannan ɗaukan da ake yi, ana mana komai. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin. Allah ya gaya mana wannan. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Allah ya gaya mana wannan. Duk irin waɗannan ƙa'idoji an fa gaya mana, ana nan ana rubutawa. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Shi ma duk Allah ya faɗa mana wannan. Haka abinda muka ga littafin nan yana furtawa, ana karantawa da matsayin shi ne ayyukanmu, Allah ce dama shi ne abin da aka rubuta mana. Shi ne ma'ana inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Dama mun kasance muna copying, muna recording, muna ɗaukan bayanan abin da kuka kasance kuna aikatawa. Allah ta'ala ka samu dace. A lokacin nan Allah zai raba duniya ko a halittun al'umma gida biyu. Akwai ɓangaren da za su samu rahamar Allah saboda sun yi aiki na ƙwarai. Akwai ɓangaren da za su faɗa cikin fushin Allah da azabar Allah saboda sun aikata aiki mara kyau. Sai Allah ta'ala yake cewa fa ammal ladina amanu.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته ذلك هو الفوز المبين. وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين. وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها، والساعة لا ريب فيها، قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين.
Allah ta'ala ya ce fa'amman ladina amanu wa amilus salihati, su kuwa waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai, Allah ka samu a cikinsu. Fayudkhiluhum rabbuhum fi rahmatihi. Allah ta'ala ya ce to zai shigar da su a cikin rahamarsa. Allah ubangijinsu zai shigar da su a cikin rahamarsa, ita ce aljanna. Shiga aljanna kuwa zalika huwa al-fawz al-mubin. Allah ce shine babban rabo, shine rabauta a fili mabayyaniya, domin sun tsira, sun samu kuɓuta daga shiga wuta. Duk wanda Allah ya kuɓutar da shi daga shiga wuta ya shigar da shi aljanna, wannan shine ya samu babban rabo, shine ya nasara, shine ya haye. Allah ka samu a cikin su. Abinda aka gaya mana nasu shine guda biyu ko, sun imani, sun aikata aiki na ƙwarai. Shine abin da ake nema a hannun kowane musulmi. Ka riƙe imaninka, ka tsaya mishi, kakkai wasa da shi, sa'annan kuma ka zama mai aikata aikin alkhairi, aiki na ƙwarai a ko da yaushe. Ka zama mai aikata aiki na ƙwarai a ko da yaushe, dare da rana. To idan ka tsara wannan, shine Allah sai ya maka tukuici shigar da kai cikin rahamarsa. Allah ka ba mu ikon tsarewa. Wa amman ladina kafaru, su kuma kafirai waɗanda suka kafirce wa alƙur'ani, suka kafirce wa sauran littafan da Allah ya saukar, suka kafirce wa annabawan da Allah ya turo, sai a ce da su afalam takun ayati tutla alaikum, ko ba ayoyina sun kasance ana karanta muku su ba?
Ma'ana ba an zo muku da ayoyi na ana karanta muku ba, fastakbartum, sai kuka girman kai, kuka yi kunnen uwar shegu, kuka kau da kai, kuka yi biris da abin da annabawan da suka zo muku. Wa kuntum qauman mujrimin, ku daman kun kasance mutane ne masu laifi. Laifin naku shine yayi muku kanta har ta kai in an karanta muku littafin Allah sai ku ji kamar an tsungule ku ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan bawa ya aikata laifi, kowane irin laifi ne, in dai sunan shi laifi, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya sanya mala'iku su ɗauki baƙin fenti sai su ɗiga mishi a cikin zuciyar shi ɗigo guda ɗaya. Idan ya tuba daga wannan laifin, sai Allah ya ce a je a goge, sai zuciya ta kasance babu baƙi a jikinta. In kuma bai tuba ba sai ya ƙara aikata ko wannan aikin ko kuma wani daban na laifi, sai Allah ce a ƙara ɗiga wani a jikin wancan kusa da shi, sai ya ƙara girma. To za a wayi gari idan bai bar laifi ba, bai tuba ba, sai zuciyar tashi ta koma baƙaƙirin, sai kasance yanzu Allah ya rufe ta, ba ta da wani haske, ba abin da zai haska ta. In ko ya tuba sai Allah ya goge wurin, shikenan, sai dai wurin ya zama akwai ɗan alamu taba-taba haka ko wani abu da alamu an taba goge abu a wurin, amma dai tana nan da haskenta. Daga shi laifin nasu, shi sa Allah ya ce wa kuntum qauman mujrimin, ku daman kun kasance mutane ne masu laifi. Daga da ayoyin Allah suka zo, maimakon ku karɓa ku yi imani, imanin ku ya zama sanadiyan goge muku laifinku na baya, a'a, sai kuka yi girman kai, sai ku ƙara laifi akan laifi. Wa idza qila lahum, wa idza qila inna wa'da Allahi haqq, idan aka ce musu ai alƙawarin Allah gaskiya ne, cewa duniyan nan tana da ƙarshe, kuma duk wanda ya bi Allah, Allah zai sa shi a cikin rahamarsa, duk wanda ya ƙi bin Allah, Allah zai azabtar da shi. Ai alƙawari ne wannan ko? Aka ce musu wasa'atu la raiba fiha, alƙiyama tana nan tana zuwa, babu shakka a kanta, babu kokonto, lallai ne tana nan tana tafe. Qultum ma nadri mas-sa'a, amsar da za ku ce sai ku ce wai mu ba mu san mecece as-sa'a ba, me alƙiyama kuma? Wai alƙiyaman ne ma, wai mecece ma alƙiyama? Ba fa wai ba mu yadda, a ita kanta kalmar ne wai ba su ma santa ba. Kaga wannan ai akwai nau'i na wulakantarwa ne a ciki. In ka ce a kaza ban san, ban yadda da kaza ba, to da dan dama dama ka ce abin nan bai ba ka ma san shi ba, kuma alhali an sha gaya maka akan shi ne ma gardama take ta zagayawa tsakanin annabawa da manzanninsu. Amma sai ku ce wai ma nadari masa'atu, mu ba san me alkiyama ba. In nadhunnu illa dhanna, kawai mu dai zato muke yi, wai abin da muke yi zato ne. Wa ma nahnu bi mustaqinin, mu ba mu daga cikin masu yaƙini. Eh, ana zai faɗa mun dai ji ana cewa kuma muna zaton akwai irin wannan ko akwai babu. Wannan yana nuna maka mutanen sun kasu kashi kashi kenan. Akwai waɗanda suke da kokonto akan alkiyama, akwai waɗanda kuma kwata-kwata ma alkiyama ba su yarda da ita ba. Su kwata-kwata ne ba su ma yarda da alkiyama ba. Su kuma wannan suna cikin shakku ne, da haka shi yasa suke zato ki an ce akwai, to kila akwai ta ɗin. Kaga ba su da tabbaci kenan. Shi yasa suka fito ƙarara wa ma nahnu bi mustaqinin, mu dai ba mu da yaƙini a kanta. Allah ta'ala ka samu dace. Mu dai mun yarda da ita ko muna da tabbaci a kanta. Allah ta'ala ka ba mu sa'an tafiya. Allah ta'ala ka sa lahirar mu tafi duniyar mu kyau. Eh, sai Allah ya ce me?
وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Allah ta'ala ya ce wa badalahum sayyi'atu ma amilu, sakamakon mummunan ayyukan da suka aikata sai ya bayyana musu. Allah ta'ala ce alkiyama za su gani ƙaryar da suka yi, za su ga sakamakon ƙarya, satar da suka yi za su ga sakamakon sata, kisan kan da suka yi za su ga sakamakon wannan kisan kan, zinar da suka yi za su ga sakamakon wannan zinar. Duk abin da suka aikata na laifuffukansu, har da ƙaryata alƙur'ani da ƙin yadda da alƙiyaman nan, Allah ya ce badalahum, zai bayyana musu, duk za su gan shi a fili. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, abinda da a duniya suke izgilanci suka mai da shi abun tsokana, suna izgilancin shi, Allah ce zai sauka a kansu, zai faɗo musu, zai kewaye su gaba ɗaya. Shine ai azabar da suke izgilanci. In kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama. Izgilanci ne. In wannan gaskiya ne, alƙur'anin nan annabin Allah da ya zo da shi gaskiya ne, Allah kai mana ruwan duwatsu daga sama. Sun san cewa ba za a yi musu ba ne. Aw itina bi azabin alim, ko a kawo mana wata azaba wanda ba za mu iya jure mata ba. Duk izgilanci ne. Allah ya ce to zai bayyana musu a ranar alƙiyama, za su ga wannan, duk za a bayyana musu. Sannan kuma azabar za ta faɗo musu babu yadda za su yi, saboda shine sakamakon izgilancin da suka yi a duniya. Waƙila sai a ce al-yawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha. To a yau za mu manta da ku, ba mantawa na akasin tunawa ba, a mantawa na kyalewa. Za mu yi watsi da ku, za mu ƙyale ku a cikin halin da kuke ciki mawuyaci, wanda kuna buƙatar taimako da ɗauki. Allah ce za a kau da kai daga barin ku, ba mai kallon ku, ba mai sauraron ku, gama kururuwan ku, gama duk har ku gaji ku shiru. Shine ma'anar mantuwan ana. Fal yawma nansakum, a yau, wa qila al yawma nansakum, Allah ce za a ce musu a yau za mu manta da ku kama nasitum liqa'a yawmikum hadha, kamar yadda kuka manta da wannan haɗuwar yau ɗin nan. Wanda duk bai wa haɗuwar shi da Allah shiri ba, to wallahi sai yayi nadama. Dama ce Allah ya baka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda Allah ya raya shi shekara 60, Allah ya gama shi uzuri, ya gama mishi uzuri, bai da wani gaba guda ɗaya da ce Allah ai da kayi kaza. Kaga ko yanzu a nan daga waɗanda ba su kai 60 ɗin da ba kaɗan ne, ko ba haka ba? ‘Yan kaɗan ne wanda ba su ƙarasa 60 ɗin ba. Da wuya kan ne ka samu a cikin dukkan mana an tattara mu kashi 85 ɗinmu, to daga wanda bai wuce musu shekara 10 sha kaɗan ba ne su kai 60 ɗin, sai kuma 60 ya ɗoriya da 60. Ba shi kenan ba? Har ɗorewa an wuce akan 60 ɗin. To wani irin dama ce Allah bai baka ba? Wace irin dama ce Allah bai baka ba? Abin da yake cutar mu guda ɗaya shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa sahabban shi, yace mal faqru akhsha alaikum, yace wallahi ni kun ganni nan ba ina jin tsoron ku zauna ba ku da kuɗi bane, ba ina muku ji tsoron ku zauna cikin talauci bane, ba wannan ba nake jin tsoro.
Ya ce abin da nake muku jin tsoro, an tubsata alaikum duniya ko an tubsata lakum duniya, Allah ya buɗa muku duniya, duniya ta zo sai kuma a koma competition a cikinta, sai a fara gasa, wane ya yi kaza ni ma bari yi kaza, wane ya sai kaza ni ma sai na sai kaza, wane ya gina kaza ni ma zan gina kaza, wane yana kaza ni ma zan yi kaza. Wannan sai ya ɗauke muku hankali daga tunanin shirin haɗuwa da Allah. Shikenan sai duniya ta halaka ku, annabi ya ce kamar yadda ta halakar da na bayan ku. Ba shine halin da muke ciki ba. Ba ina cewa kai kaɗai ba, ina cewa mu ne gaba ɗayan mu. Shine halin da muke ciki. Idan wani abu ya zo mana na kuɗi, mun sai da wani abu ne mun ci riba, an biya mu wani haƙƙinmu ne, an yi menene, farkon abin da muke tunani to wani investment za mu sake dubawa ko mu invest da kuɗin mu a ciki. Ba haka ba ne? Wannan ita ce gaskiya. Ba ma tunanin to a wannan kuɗin wani irin investment ne wanda ake yi a lahira bari mu yi shi. Muna sabo ne mu dinga rabawa don abin ya yi balance, kada ya kasance mun tafi ne gaba ɗaya kawai nan, a'a shi ma can mu dinga turawa. Mutum zai iya ware naira biliyan 1 ya yi investing a nan duniya, yana tunanin riba da zai samu, kila zai iya samun riba ta miliyan 100 ma in yi sa'a ko sama da haka. Sai ya fara tunanin to a cikin riban ne fa zai iya cire kila 20 ko 40% na wannan yi aikin alkhairi, amma ba zai iya tunanin to wata biliyan 1 kuma investing ɗinta a lahira ba. Ba haka ba ne? Shi wannan ribar da ake samu ana samun shi ne a nan duniya, shi kuma wancan ribar ana samu ne sai an je lahira. Ko tun yanzu aka fara ba da ribar, to ba za a kawo maka shi yanzu a hannunka ba, yana can ana tanadawa ana ɓoye maka shi. Ran da za ka je sai ka yi murna. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana cewa mai azumi yana murna da farin ciki, ya ce yana murna da azumin shi lokacin da zai haɗu da Allah. In ya ga tarin ladan da Allah ya bashi na azumi sai ya ji daɗi. To ba azumi ne kaɗai ba, duk aikin alkhairin da ka gabatar aka tara dan maka ladan shi a can, in ka gani za ka yi murna. Kuma sai ka so a ce ina ma ya fi haka. Ba na yi magana misali biliyan 1 ba, dai na Abuja ne sa nake magana biliyan, amma wanda da Abuja ba ne magana dubu zan dinga yi, ko miliyan ba zan kai ba, ko ba gaskiya ba ne? Don haka idan har ka kasance Allah ya buɗa maka, akwai ayyuka da dama da bayan Allah suke yi in ban da su sai shi Allah da ya halicci kaɗai sun suke yi. Ma'ana ayyuka ne na alkhairi za su gabatar, amma in ba Allah da ya halicce su ba wanda ya san su suke wannan aikin. Kuma sun ɗora wa kansu, kuma suna roƙon Allah ya tsare musu wannan sirrin saboda samu wannan sakamakon in sun je gaban Allah. Shekaran jiya na ba mu ɗan gutsarin kissa Zainul Abidin. Kullum kullum na duniya a lokacin da ya samu wadata, kullum sai ya ɗauki buhun hatsi ya je gidan wani talaka ya ajiye mishi cikin tsakar dare. Sai dai a dinga labari a cikin garin Madina a ce wallahi Allah ya kawo wani bawan Allah mai taimako. Sai dai a dinga ganin kawai abinci a ƙofar gida, ba a san waye ba. Bayan rasuwar shi ne aka gane cewa shi ne da alamomi guda biyu. Alama ta farko, masu mashi wanka sai su ga kanta a bayan shi. Kusan ɗaukan abu yana sa kanta. Baya tunanin ya ce yaran shi saraba, yana so ya zama sirri ne tsakanin shi da Allah. Don haka sai ya tuya je kai, ya gwammace ya ɗauka da kanshi. Suna ta mamaki wannan ciwo kuma wani irin kanta ne haka. Alama ta biyu, daga wannan daren da ya rasu sai aka ga sadaka ta yanke. Shine ba da mutane tabbata cewa shi yake yin wannan. Galibinmu yanzu ayyukan alkhairin sai mun yi ƙoro za mu sai shaidan ya bata mana. Shi to kai shi wannan wai wani irin mutum ne haka, shi na rasa irin shi. Tuntuni fa na aika mashi zakka, ban ji ya ce mun komai ba. Zakka ba kyauta ba ce wannan, ba sadaka ba ce. Baya bukatan a ce maka komai, baka buƙatar gajira a ce maka komai.
Addu'a aka ce ai maka, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim wa tusalli alaihi wa salli alaihim. Haka Allah ya ce annabi wa salli alaihim. Sai annabi yake fassara wannan, aka ce idan aka kawo annabi zakka sai ce Allahumma salli ala ali fulana, sai faɗi sunanka, yayi maka addu'arka. Wani ba ma zakka ba, kyauta ko sadaka, ƙoƙarin da yake shine ya ɓoye ta dan ya shiga cikin sab'atun yudhilluhum mullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Tunda ya ce wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha, mutumin da ya ɗauki sadaka zai bayar, ya yi iyaka iyawarsa ya ɓoye ta, daman da ta ɗauka ta bayar hagu ba ta san cewa an bayar ba. To dole ne sai mun ƙoƙari mun yaƙi zukatanmu, mun yaƙi da shaiɗan a wajen ayyukan alkhairinmu, mu dinga ƙoƙari muna sanya ɓoyewa. Ma'ana muna yi ƙoƙari bayyana wannan yana haifar da wani lokacin lalacewar aiki. Ban ce kowane lokaci ba, dan zaka iya ba da sadaka ko zakka a bayyana ka samu ladanka. In tubudu sadaqati fa ni'ma hi, Allah ya ce dan ka ba da a fili babu komai. Wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairun lakum. Amma da za ku ɓoye ku ba wa talaka, Allah ce ya fi da ku bayyana din. Zaka yin wannan nau'i ne na gyara alaƙa tsakaninka da Allah saboda abin da za a je a samu a sakamakon lahira. Ka tashi cikin dare kana ƙiyamun laili, ka tashi cikin dare kana tattaunawa tsakaninka da al'umman da kake tare da su, haƙƙin da ke kanku na nauyin al'umma, ya za a jama'a samu sauƙi. Shi ma ibada ne, ai nauyi ne aka ɗora maka na al'umma ko wani yankin al'umma, ka rasa bacci kuna tattaunawa ya za a yi a sama musu sauƙi. Shi wannan tattaunawa ma ibada ce, domin kana ƙoƙari ne ka samar wa al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam sauƙi. Shi ko duk wanda ya sama wa al'umma annabi sauƙi, Allah zai sama mashi sauƙi duniya da lahira. Akasin haka shi ma akasin haka ne. Allah ka tsare mu. Daga Allah ta'ala yake cewa wakila al-yawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha, ku ne kuka manta da wannan haduwar, da haka ba ku yi mata tattali ba, ba ku yi mata tanadi ba, ba ku shirya mata ba, shi yasa kuma muka ƙyale ku muka manta da ku. Wa ma awakum an-nar, Allah ya ce wuta ita ce makomar ku. Wa ma lakum min nasirin, kuma Allah ya ce ba ku da wanda isa ya taimake ku. Duk duniya Allah ya ce babu wanda zai iya taimakon wanda Allah ya yanke hukunci a sashi a wuta. In dai har ya shiga wutar, to Allah ya ce babu wanda zai zo ya ce a'a, kai kafin ma a kai shi, in dai an yanke hukunci ba wanda zai ce Allah wannan ana nema mashi alfarma a ƙyale shi a cire sunan shi. Allah baya wannan. Zalikum bi annakum, Allah ce wannan hukuncin da aka yi muku saboda ku ittakhadhtum ayatin lahi huzwa, kun riki ayoyin Allah ne abin izgilanci, kuna raina ayoyin Allah, kuna wasa da ayoyin Allah, ana gaya muku Allah ya ce kuna mai da shi abin wasa. Shi sa malamai suka ce yin izgilanci da ayoyin Allah kafirci ne, yakan raba mutum da musulunci. Ya ɗauki ayar Allah ya maidaita abin wasa, yana wasa da ita ko yana zolaya ko yana izgilanci, to wannan abin ya sanya shi ya fita daga musulunci don aikin kafirci ne. Ga daga nan Allah ya gaya mana abin da ya sa ya shigar da waɗancan wuta, zalikum bi annakum ittakhadhtum ayati llahi huzwa, saboda ku kun riƙe ayoyin Allah ne abin izgilanci. Allah ya ce ɗaya matsala kuma wa garratkum alhayatud dunya, kuma rayuwar duniya ce ta ruɗe ku, kuka manta da lahira, kuka tsaya kawai gyaran duniya, kyautatawa duniya, komai dai na duniya. Allah ce wannan shine matsalar ku. Duniyar ita ake cikinta, ba cewa ake a ƙyale ta ba, amma ce mana ake kan mu sakankance mata don ba ta da tabbas. Ko ka taɓa ganin wanda ta yi wa tabbas? Ba ta da tabbas da ita, to shi sa ba a sakankance mata. Ita ko lahira tana da tabbas. Shi sa Allah yake mana tsoratarwa kada mu bari ruɗi na duniya ya ruɗe mu. Kada mu bari ruɗi na duniya ya ruɗe mu.
Allah ya ce waɗancan mutanen, dalilin da yasa Allah ya yanke wancan hukunci a kansu, laifi biyu ne ya faɗa. Na farko, zalikum bi annakum mutakhadhtum ayatin lahi huzwa. Na biyu, wa garratkumul hayatud dunya. Kun mai da ayoyin Allah abin wasa, sa'annan kuma rayuwar duniya ta ɗauke ku, ta ruɗe ku, tana nuna muku da saura, wai lokaci bai yi ba. A'a, babu wani saura wallahi. Lokaci kawai naka ne bai yi ba, amma lokaci ya yi. Naka ne bai yi ba, don alƙiyama ta kusa. Daga cikin ƙananan alamomin alƙiyama da annabi ya faɗa yake ce akwai alharaj. Alharaj shine yawan kisa, yawan kashe-kashe, har ta kai za a iya tambayan wanda aka kashe sababin kashe shi bai sababi ba. A tambayi wanda ya kisan menene dalilin kisan, bai sani ba. Shi dai kawai an ce ya ɗauko bindiga ya taho, kawai an ce ya saki wuta kuma ya saki wuta. Me aka yi, bai dalili? Ce shi bai san dalili ba, kawai dai umarni ya bi. To shi kuma wancan, kai me kai aka kashe ta? Ne ba sani ba. Ba shi ne abin da ake ciki ba yanzu. To a irin wannan lokaci, abin da ya fi kamata, ya fi dacewa ga mai hankali shi ne ya riƙe sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi riko da addinin Musulunci ƙamƙam, duk da irin wahalhalun da ake ciki da irin lalacewa da ake ciki a duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi tabbaci, ya ce duk wanda ya yi wannan riƙo da irin wannan, to zai samu daraja kamar ya yi hijira ne tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce al'ibadatu fil haraj ka hijratun ma'i ko ka hijratun ilayya. Ya ce ka yi riƙe Allah a lokacin waɗannan fitintunun, ka tsaya wa bautan Allah kamar kayo hijira ne ka taho wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kowa ya san tahowa wajen Annabi ba shi da daɗi, babu daɗi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka umarce shi ya tashi daga Makka ya koma Madina, sahabbai suka tashi suka dinga tafiya, babu wanda ya ce maka ya ji daɗi. Garinka da aka haife ka, inda ka riga ka kakkafa kafafu da sassaiwa da waye, inda kake tunanin komai zai taso maka nan, inda dangin ka suke, inda business ɗinka yake, yau za ka tashi ka bar komai, ka bar kowa, ka tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun bar gidajensu, sun bar dukiyarsu, sun bar 'yan uwansu, haka suka tafi. Wani ma in ya tashi tafiya, idan aka san cewa yana da ƙarfi ko ana tsoron sharrinsa, to sai a duba cikin 'yan uwansa ko cikin wanda suke tare da shi akwai wanda suke dangantaka da wani a can. Abu Salama lokacin da zai hijira ya ɗauko ɗan shi Salama da matarsa Ummu Salama, zai fita Maka, suka tare shi suka ce kai dai ba za mu ce maka ka tafi don ba za mu iya ba, amma ita wannan ka san dai 'yan mace, saboda ba za ka tafi da ita ba. Ya ce babu komai, yi zamanki. Ai shi ma ɗan a nan da wurin da ka haifa ita ya kamata a bar wa ɗan. Ya ce duk ku riƙe su, ya tafi ya bar su. An ce Ummu Salma sai ta kusan wata 8 zuwa 10 tana fitowa bayan gari tana kuka. In ta fito tun safe ba ta komawa sai ta ga rana ya faɗi, tunaninta ko Abu Salma zai dawo ko kuma za a tura wani saboda. Bayan an hijira an koma garin Madina, suka ce yana ɗaya daga cikin garuruwa mafiya cututtuka. Hankalin kowa ya tashi. Sai Sayyidina Abubakar, irin su Bilal da makamancin wannan, gaba ɗaya cututtuka ya kama su, sai shauƙi da begen Maka ya kama su. Wannan gari haka muka biye mashi zai ƙarar da mu gaba ɗaya. Sai da Annabi ya roki Allah ya sassauta wannan bala'i da cututtukan Madinan nan, ya sanya ta zama amintacciyar gari kamar yadda Maka take. Amma tunaninsu da shauƙin su su koma Makka. Haka hijira zuwa ga Annabi yana da wahala. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, to a irin wannan lokaci da fitintunu suka yi yawa, kashe-kashe suka yi yawa, Annabi ya ce wanda ya tsaya ya yi riko da addini to zai samu daraja kamar ya yi hijira ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ai shine abin da ya kamace mu akai. Kan mu biye wa rayuwar duniya da ruɗin duniyar nan.
Ba dole sai mun shiga yayi ba ko sai mun dinga tafiya tare da abokanan mu iri ɗaya. A su sun zaɓi wancan, mu kuma sai mu zaɓi wanda muke ganin ya fi shi mu, abin da zai fi mana amfani. Dukiyar da Allah ya ba mu yi amfani da ita wajen neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala, saboda haka ne zai sanya mu kyautata alaƙa tsakaninmu da Allah madaukakin sarki. Allah ta'ala ka samu dace. Allah ya ce zalikum bi annakum ittakhadhtum ayati llahi huzwa wa gharratkum alhayatud dunya falyawma la yukhrajuna minha. Allah ya ce to a yau ba za a fitar da su daga cikin wutar ba, tunda dai an shigar da su, Allah ce ba za a fitar da su ba. Wala hum yusta'tabun, ba kuma za a karɓi hanzarinsu ba, ba za a ba su dama su ba da uzuri ba ko su ba da haƙuri. A'a, wannan ba yana nuna maka cewa ko ya ci karo da hadisin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne ingantacce, cewa Allah zai ba shi dama bayan wasu shekaru da yanke hukunci, 'yan wuta sun shiga wuta, 'yan aljanna sun shiga aljanna, Allah zai ba shi dama ya shiga wuta. Duk wanda akwai imani ko da ƙwayar zarra ne a zuciyarsa, to za a ciro shi daga cikin wuta a wanke shi a sashen aljanna. Wannan wani abu ne na ceto da za a yi daga baya, amma hukuncin yana tabbata ga waɗanda su kafirai ne, suka mutu akan kafirci, don a kansu ake magana. Allah ce ba za a fitar da su daga cikinta ba, wala hum yusta'tabun, ba kuma za a ba su damar su tuba ba. Damar tuba shine a ba su dama su kawo uzurinsu, su kawo hanzarinsu, su ce a mai da su duniya, saboda in sun koma duniya za su gyara ayyuka, za su kyautata ayyukansu. Allah ce babu wannan dama, dama ta riga ta wuce. Bayan Allah ya gama wannan, sai yake godiya wa kansa, saboda Allah shine abin godiya. Ana gode mishi a farko, ana gode mishi a ƙarshe. Shine wanda zai baka ka gode mishi kuma ya hana ka maka gode mishi. Shine wanda zai kashe maka mahaifi ka gode mishi, ya baka kuɗi maka gode mishi. Shi Allah shi ke da siffar godiya. Sai ce falillahi alhamdu rabbis samawati wa rabbil ardi rabbil alamin. Falillahi alhamdu, godiya ta taƙaita ne ga Allah. Allah ake godewa, Allah ake godewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man sana alaikum ma'rufan fakafi'uhu. Wanda yayi muku alheri, ya kyautata muku, yayi wani muku wani abu mai kyau, Annabi ya ce ku yi mishi tukuici. Idan ba ku samu abin da za ku yi mishi tukuici da shi ba, Annabi ya ce ku ta masa addu'a sai kun ga kun sauke wannan haƙƙin da ya muku na kyautata wannan. Daga godiya Allah ake yi wa godiya. Kuma in mu mun ce ba za mu gode mishi ba, Allah yana da masu gode mishi. Saboda siffar godiya ta sace falillahi alhamdu, godiya ta tabbata ga Allah. Rabbi samawati, ubangijin sammai, wa rabbil ardi, ubangijin ƙasai, rabbil alamin, ubangijin halittu baki ɗaya. Ku kalli yadda Allah ya maimaita kalmar rabb ɗin su uku a nan. Ya ce rabbi samawati, bai ce wal ardi ba, sai ce wa rabbil ardi, ya ƙara kawowa, ya kawo kuma rabbil alamin, don ya nuna maka aikin fa nashi ne. Saman shi ke da ita, ƙasan shi ke da ita, halittun nasa ne. Duk abin da kaga an samu a sama to shi ya bayar, duk abin da kaga an samu a ƙasa shi ya bayar, duk abin da kaga wata halitta ta samu shi ya bata. Haka shi sanya sama tana gode wa Allah, ƙasa na gode wa Allah, halittu suna gode wa Allah. Allah ka samu cikin bayinka masu godiya gare ka. Walahul kibriya'u, Allah ya ce kuma shi ke da girma. Alkibriya'u shine al'uzma, girma. Girma na Allah ne fi samawati wal ard, a mai da ƙasai. A sama Allah shine mai girma, a ƙasa shine mai girma. An gane ko? Shi ko wani wanda aka ce mishi mai girma aro aka yi ko aka bashi, amma asali bashi da girma. Sai ga ce mai girma hakimi ko haka girma hakimin wata masarauta sai ce mai girma hakimi. To wannan girma ce aka ara aka bashi, amma bashi da girma.
Shi ko girman Allah girman ne saboda yana sama da komai da kowa. Girman Allah girman ne saboda komai ya yarda cewa shi yana da kankanta akan Allah. Girman Allah girman ne saboda dukkan abin da wani ke buƙata wurin shi ake zuwa samu. Amma wani mai girman irin wanda ake lissafa girma bai da abin badawa. Za ga shi ko sarki ne ko hakimi ne ko dagaci ne ko ma wane ne misali, idan wani abin aka zo sai ce yanzu ba hurumi na ba ne, ba zan iya ba, a tafi wuri kaza. A ya ce mishi mai girma, to ya kai mai a girman nashi dan limited ne, iyakan shi dan wani kaɗan ne kuma aro aka bashi. Amma asalin girma shine girma na Allah. To idan mutum yana son kuma girman fa, shine sai kuma ya zo ya neme shi a wurin Allah. Ba a samun girma da katuwar mota, ba a samun girma da babban riga, ba a samun girma da iya magana, ba a samun girma da yawan kuɗi. Ana samun girma ne a wurin Allah. Idan ya baka girman nan, to dole a girmama ka ko baka da komai. Idan kuma bai baka girman ba, in kai kake da duniyar nan gaba ɗaya ba mai girmama ka. Walahul kibriya'u, Allah shine mai girma, shi ke da girma fi samawati wal ard, a sama da ƙasa. Wa huwa al-azizul Hakim, saboda shi Allah mabuwayi ne, al-hakim ko mai hikima, ya gagari komai, ba abin da ya gagare shi. Shi sa ake cewa buwayi gagara misali, ma'ana ya gagari komai, ba abin da ya gagare shi. Sannan alhakim mai hikima, wanda yake ajiye abu a inda ya dace da shi. Allah ta'ala ka taimake mu ka samu dace. Sura ta zo ƙarshe kuma gab da lokaci ya dama, abin da ya rage mana bai wuce minti 1. To da haka sai mu hakura da shi, gobe sai mu shiga suratul Ahqaf insha Allah ta'ala. Jerin surorin da muke karantawa kasancewar su Makkiya da shi sababu karatu kusan duk iri ɗaya ne. Karatu ne mai zafi, karatu ne wanda yake da alaka da aƙida, karatu ne wanda yake rage mutane san duniya, karatu ne wanda yake kusantar da mutane zuwa ga lahira. To kuma shine ribar rayuwa. Ana fita daga ciki aka shiga surori madaniya, to sai ka ji wani lokaci kuma ana taɓa maganan kasuwanci, maganan kiwo, maganan auratayya, maganan ba da bashi, maganan yadda ake yin business. To saboda mai a nuna maka ita rayuwar, shi rayuwar addini ana yin balancing ne. Wabtagi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. In ka tashi neman lahira, ka nemi lahira da kyau, kaf kuma ka manta da neman duniyarka. To haka ne rayuwar take yin kyau. Allah ta'ala ka taimake mu ka samu dace. Allah ta'ala ka sa mana albarka. Za mu dakata ana sai Allah ta'ala ya kai mu gobe. Allah muna roƙonka ka saka wa iyayenmu da malumanmu da alkhairi, ka sa albarka a cikin rayuwarsu, waɗanda suka rasu kuma Allah ka gafarta musu. Mu ma Allah ka sa albarka a cikin rayuwarmu da ta zuriyarmu. Allah ka sa mana albarka a cikin dukkan abin da muke na neman abincinmu, haƙoƙinmu da suke hannun mutane ko suke hannun waɗansu, ko gwamnatoci ne ko hukumomi ne, Allah ka ƙwato mana haƙoƙinmu. Mu kuma haƙoƙin wasu da suke hannunmu, Allah ka ba mu ikon mu biya su tun da rayuwarmu. Allah ta'ala duk mai buƙata ta alkhairi Allah ka biya mashi. Mamatanmu Allah ka gafarta musu, marasa lafiyarmu Allah ka ba su lafiya. Ƙasarmu Allah ƙara mana aminci a cikinta da walwalar arziki da wadata. Masu neman sai sun tarwatsa mu ko sun kawo mana wahala a ciki, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka tsince mana su daga cikin ƙasar nan. Allah ka sanya mana albarka. ‘Yan uwanmu da suke shirin yin tafiye-tafiye, Allah ta'ala ka sa musu albarka a cikin tafiyarsu, ka kasance tare da su, ka ba su ikon aikata abin da yake ɗa'a ne a cikin tafiyarsu har su je su dawo. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله.